Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Magoya bayan tsohon gwamnan jihar Legas Bola Ahmed Tinubu sun ce ba komai ya haifar da yi wa jagoransu barazana da hukumar EFCC ba, face yi masa zagon ƙasa kan ƙoƙarin da yake na kai jam'iyyar APC tudun mun tsira a Najeriya. Yayin da jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a Najeriya ke cewa ta gano makarkashiyar da gwamnatin APC ke shirya wa gwamna Matawalle na jihar Zamfara da nufin karɓe ragaman mulkin jihar. Shi kuwa gwamna Matawallen ya ce a shirye yake da ya sauka daga kujerar gwamna matuƙar za a samu zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Jami'ar PDP tsagin Malam Aminu Ringim a jihar Jigawa sun ba da sanarwar korar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo nake muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Babbar jam'iyyar PDP mai hamayya da gwamnatin Najeriya ta ce dukkanin alamu sun gama bayyana kan yunkurin da jam'iyyar APC da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ke yi domin karɓe ragamar jagorancin gwamnatin jihar Zamfara da gwamna Matawalle na jam'iyyar PDP ke mulka. Wannan bayani na kunshe cikin wata takardar bayan taro da jam'iyyar ta fitar a ranar Larabar da ta gabata kan matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka akan sha'anin tsaro. Tana mai yin Allah wadai da yunkurin yi wa gwamnatin jihar Zamfara katsalandan cikin sha'anin mulki, tare da ɗora alhakin matsalar tsaro kan gwamna Matawalle, bayan kuma a zahiri gazawa ce ta gwamnatin tarayya. PDP ta ce ta gano tsabagen kwaɗayi da son mulki irin na jam'iyyar APC ke haifar da yi wa gwamnatin Zamfara zagon ƙasa, tun daga lokacin da kotun koli ta baiwa gwamna Matawalle nasarar ɗarewa kujerar gwamnan jihar ta Zamfara. Ta ce ta gane hakan ne ta la'akari da irin kutsen da jam'iyyar APC ke yi wa Matawallen tun daga lokacin da yake amsa goron gayyatar da suka mika masa domin ya dawo cikin jam'iyyar APC. A don haka ne jam'iyyar PDP ta shawarci gwamna Matawalle da ya mance da dukkanin wani kulli da jam'iyyar APC za ta shirya masa, ya kuma mai da hankali wajen sauke nauyin da al'ummar jihar Zamfara suka ɗora masa. Sai dai a nasa ɓangaren gwamna Matawalle ya ce ya shirya karɓar duk wani ƙalubale da zai fuskanta kan wani al'amari na tsaro a jihar da yake jagoranta, ko da kuwa za ta kai shi ga sauka daga kujerar gwamnan ɗungurgun. Matawallen na bada wannan tabbaci ne cikin wata hira da ya da kafar talabijin ta Channels, yana mai bayyana cewa matakin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗauka, matuƙar al'ummar jihar Zamfara za su samu kwanciyar hankali, to a shirye yake da ya sadaukar da kujerar da yake kai ta lamba ɗaya a jihar. Ko da yake amsa tambaya kan kalubalen da ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa wato ACF take masa kan lallai ya fito da sunayen mutanen da ya yi ikirarin cewa suna da hannu wajen sace 'yan makarantar sakandaren Jangebe a makon da ya gabata kuwa.
Yes, the security of the state are aware that when we are trying to rescue these children without paying ransom, but other people are behind talking to them, that money will be given to them, that they shouldn't release it to state government. This is a complete sabotage for my government.
Gwamna Matawalle ya ce eh, ai jami'an tsaron jihar suna sane da lokacin da muke ƙoƙarin ceto yaran da aka sace. An samu waɗansu mutane da ke ƙoƙarin zagon ƙasa kan biyan kuɗin fansa da za a bayar domin ceto yaran. Kuma da yake muna da ƙwararru kan bayanan sirri, wannan ba fage ne da za mu iya fayyace komai dalla-dalla ba saboda sha'ani na tsaro.
But who are these people?
And even the watchman, the watchman, even the watchman of the school, the children has mentioned that when they were there, when after releasing them, the bandit was telling them that they should greet the watchman for them.
Can you mention
Matawalle ya ce hatta mai gadin makarantar yaran abin zargi ne, idan an yi duba da bayanan da ɗaliban suka bayar ga jami'an tsaro na cewa 'yan bindigar sun ce a gaida mai gadin makarantar, wanda kuma ƙararra suka ambaci sunansa.
They even mention his name.
Gwamna Matawalle na jihar Zamfara kenan cikin wata hirar da ya yi da gidan talabijin na Channels. Sai dai wannan na zuwa ne a lokaci guda da aka ce waɗansu 'yan bindiga sun sace kimanin mutane 60 a garin Ruwan Tofa da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfaran. Rahotanni sun tabbatar da cewa tun kafin awon gaba da mutanen sai da 'yan bindigar suka cinna wa garin wuta, wanda kuma ya sanadiyar asarar dukiya mai tarin yawa. Wannan dai wata alama ce da ke kama da salon 'yan magana da ke cewa ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura. Amma a ra'ayina gamayyar ƙungiyoyin Arewa na ganin ƙoƙarin gwamnatoci kan waɗansu ɓangarori domin kawo ƙarshen matsalar tsaron. Ko da yake Sharif Ashir Nastura, jagoran gamayyar ƙungiyoyin, na ganin har yanzu akwai sauran na a kaba idan an yi duba da rashin isassun jami'an tsaro da ake sa ran za su iya magance matsalar.
Domin ba zai yiwu
Saboda 'yan wannan ta'addan a ce an haƙura da makarantu, ana rufe makarantu ba. Ilimi wajibi ne a cikin al'umma, yana da mahimmanci. So da haka mafi alheri shine a ba da tsaro a makarantun yadda wani mutum ba zai iya zuwa yi wani abu na rashin kyauta a wajen ba. Wannan mai kyau ne. Na biyun su, dangane da magana zancen shi shawagin jiragen sama, na ga alamar akwai kamar shi gwamnan jihar Zamfara yana nuna kamar wannan abin ba shi ne muhimmi ba. Su gwamnan tarayya kamata a ce da za su yi wannan taro na security, na tsaro din, tunda akan abin da yasa suka kira taron kenan, ya kamata a ce shi gwamnan Zamfara na gurin domin su zamanto sun yi abu bisa yarjejeniya da kowa saninsa. Ni da ya ce ba jami'an soja ba ne, ba zan iya gane me hikima su ta wannan no fly zone din ba, ba zan gane ba. Amma kamar wannan mataki da suka fara ɗauka na cewar a tura jami'an civil defense su kula da makarantunmu, to kamata ya gaba ɗaya makarantun arewacin Najeriya a tura, ba wai jihar Zamfara, kowace jiha a ɗibi mutane da yawa a kai su, kuma a ba su makamai isassu yadda za su iya tsayawa su yi kula da abin.
Comrade Sharif Ashir Nastura kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka a arewacin Najeriya. Yankin da idan masu sauraro ba su manta ba, tun bayan bayyanar annobar corona yake fama da matsalar rashin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano. Kan wannan batu ne ma a yau aka samu haɗin gwiwar wakilcin 'yan majalisar tarayya na jihar Kano da na jihar Jigawa, inda suka yi wata ganawa ta musamman da ministan sufurin jiragen saman Honorable Hadi Sirika. Cikin tawagar kuwa akwai wakilin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Jim kaɗan bayan fitowar tasu ya bayyana matsayin da aka cimma akan wannan batu.
Shi mai girma minista ya kawo nasa maganganu, wadda kuma shi ma ya nuna mana irin ƙoƙari da ita a baya wajen a tabbatar da cewa an buɗe wannan airport ta Kano da ta Port Harcourt da ta Enugu, kuma ya nuna mana shi ma irin ɗumbin asarori da suke a matsayinsa na mai kula da wannan ma'aikata, kuma ya tabbatar mana da cewa ba wani abu da na gayya, domin mun nuna masa ana zargin kamar wani zagon ƙasa yake wa jihar Kano, kamar ma yana wa jihar Kano zagon ƙasa, wadda a wannan lokaci ya yi cikakken bayanin shi. Na farko dai ba shi ya rufe wannan airport gaba ɗaya na ƙasar nan ba, akwai kwamiti da mai girman shugaban ƙasa ya kafa na masu kula da COVID-19, wadda ana aka ɗauki matsayar rufe waɗannan airport gaba ɗaya guda biyar manya na ƙasar nan. Ya gaya mana ya rubuta memo akan a buɗe Kano, a buɗe Enugu, a buɗe kuma Port Harcourt. Kuma ya ce wannan alhaki ba wai nasa ba ne, kamar yadda muka zo gurinsa kuma yana kira a gare mu mu je mu ga shugabanni, musamman shi Dr. Sani Aliyu, shugaban kwamitin COVID na ƙasa, da kuma shi kan sakataren gwamnatin tarayya, ce domin gaba ɗaya ke haɗuwa a ɗauki matsaya, a ɗauki decision.
Yanzu wannan faɗi tashi naku zai tsaya ne haka, ko kuwa za ku tunkari sauran waɗanda abin ya shafa domin kawo ƙarshen matsalar?
To dama dai akwai takarda da muka rubuta mai girman shugaban ƙasa, muka roƙe shi ma akan ya duba yiwuwar duk yadda za a yi a tabbatar da shi an buɗe wannan airport tamu, sannan kuma dukkanin wani sauran waɗanda suke da alhaki su ma za mu bibiya, mu bi su, mu tabbatar da cewa lallai lallai an buɗe mana wannan airport.
Right Honorable Kabiru Alhassan kenan, ɗan majalisa mai wakiltar al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar tarayya. Da wannan kuma bari mu karkato da akalar shirin cikin siyasar Kano, siyasar da babu mai iya mata sai ɗan kanan. Mu fara da jin yadda ake ci gaba da musayar yawu tsakanin tsagin siyasar wakilin birni Honorable Shaban Sharaɗa da kuma gwamnatin Kano, musamman ma kan sallamar da gwamnatin Kano ta yi wa Salihu Tanko Yakasai biyo bayan kalubalantar gwamnatin tarayya kan gazawar tsaro. Batun da Haruna insha Allah ya zo domin jaddada matsayin zargin cewa da hannun gwamnatin jihar Kano kan yi wa gwamnatin Buhari zagon ƙasa daga hadmanta.
Domin a duk inda ka kai da son ka kore abinda Salihu Tanko Yakasai ka ce ba shi da alaka da gwamnatin Kano, hankali ba zai ɗauki wannan ba. A baya yayi, aka yi wani wasan kwaikwayo, aka ce an dakatar da shi, aka dawo da shi. Yanzu kuma dawowa ya maimaita ra'ayin iyayen gidansa, wanda kuma wannan abin da daidai ne, kowa ya kare mutuncin wanda yake da shi, ni a guna ba laifi bane. Haka abin da ya faru a baya, mutuwar Kyari, dan sarauniya ya fito ya yi abin da ya yi a social media, gwamnatin jihar Kano ta dakatar da shi, daga baya ta kuma dawo da shi. To kaga which means gwamnatin jihar Kano na da hannu akan yakar tafiyar Muhammadu Buhari ko mutanen Muhammadu. Lokacin da gwamnatin jihar Kano ke amfani da shi Sha'aban akan biyan bukatarta, ba ta taɓa masa abin da ta yi masa a
Amma kada ka manta cewa ba Sha'aban ne kaɗai mutumin Buhari ba a cikin jihar Kano, waɗanda kuma suna riƙe da madafun iko, waɗansu ma wakilai ne.
Yawwa, to kaka dawo da ni inda zan maimaita. Ai Sha'aban an zaɓe shi ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar birni. Haka kuma Honorable Nasiru Baballe Ila aka zaɓe shi ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni. Laifinsa kenan, shi ma ɗan Buhari ne, gwamna Ganduje ya kaɗe shi, aka yi duk abin da aka yi.
Ragowar kuma waɗanda ake ganin su ma mutanen Buhari ne kuma sun Koma.
Wannan ra'ayi ne na gwamnatin jihar Kano ta kaɗai 'yan Bahar daga cikin maja ta ƙi bamu dama.
Amma ba za a iya la'akari da abin da suka koka na cewa mutanen Baharin ba sa taimakawa jihar Kano da mutanen cikinta ba?
Da wannan dan wannan kuma na san da ita, amma yanzu magana muke na haɗa kan mutanen Buhari gaba ɗaya a jihar Kano kafin 2023.
Ta yaya za a samu haɗin kai bayan ana ganin ba amfana da gwamnatin ba?
Alhaji, mu muka san mutanen, su suka san mu, muka gwamnatin kuma nauyin akan mu ike, ko mu za mu haɗa kan mutanen, ko mun fara muna nan muna.
Honorable Haruna insha Allah kenan guda cikin halaliyar siyasar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Irin wannan takaddama cikin jam'iyya guda ɗaya, kamar yadda masana siyasar ke faɗi, wata alama ce ta cika da tumbazar jam'iyyar da ke haska ƙarfinta. Domin kuwa yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta ma Abba Mai Kaji ne ya zo domin baranta kai dangane da batun maslaha tsakanin ahalin siyasar gidan Hafizu Sani da wakilinsa a tarayya Honorable Badamasi Ayuba.
Tsakanin mu da shi ba masalaha, mu da shi ƙarya ce da gaskiya ba za ta haɗu ba.
To amma wani daga cikin kusa a gidansa ne yake faɗin wannan magana, ko a'a shi da bakinsa kaje yana faɗa?
Eh to, mun samu sako ya zo ga gidanmu cewa ya turo wakilai zai zauna da mu yana neman gafarar mu, amma daga ƙarshe mun ga yana watsawa a Facebook yana musanta wannan magana, yana cewa ba haka bane. To amma mu talakawan ƙaramar hukumar Ɗanbatta, har in wannan magana da aka zo da sako ba haka bane ba, to ya kai ƙarar wanda suka zo suka ce ya nemi gafara a gurinmu.
An ce sulhu alkhairi ne, baka jin zai iya haifar da ci gaba a yankin naku?
Sulhu alkhairi ne, amma ga mutanen da zai zama alkhairi. Kai baban gida Fagola, ka ga inda ta karke da Mutari Salisu ya shiga ya bata, kai ma shaura kai ga ka ga Awwal Sheshi ga Alhaji Bala.
Amma dai a yi fatan alheri mana.
Fatan alkhairi muna yi wa kanmu, shi ma muna yi masa. In zai gyara abokin tafiya ne, in bai gyara ba ko ba abokin tafiya bane.
To wai me yake na kurakuran nan duk da jama'a da ake ji sana zuwa sana yaba wakilcin sa?
Ka tambayi Ɗan Batta da Makoda, kuka ake da shi. A ɗan majalisa ba ai kamar sa ba wanda ya cuci Ɗan Batta da Makoda, bai ai mata ayyukan alkhairi ba, bai yi abin da ake so a gani ba. Dan majalisar mu na jiha Honorable Hafiz Sani Mai Daji yayi masallatai, yayi asibitoci, ya kai kujeran maka, ya tallafa ɗalibai, ya ebi ma'aikatu, shi kuma saɓanin haka.
Abba Mai Kaji kenan, sarkin yaƙin Honorable Hafizu Sani Mai Daji daga yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ƙaramar hukumar da dattijo Alhaji Ahmadu Haruna Zago ke shan yabo ta bakin Sunusi Usman Ɗankoro. Saɓanin mutanen da ke ganin cewa ɗan zagon na yi wa jam'iyyar APC zagon ƙasa a yankin Ɗanbattan.
Na farko, Alhaji Ahmadu Haruna Zago ya fi ƙarfin siyasar Ɗanbatta ko ta jiha ya zaina ta federal. Na biyu, Alhaji Ahmadu dattijo ne, kullum fatan da yake ga an haɗa kai. Na uku, Alhaji Sani, ina sanar da kai, Alhaji Ahmadu shi ya ba wa ciyaman na karamar hukuma zaɓaɓɓe na yanzu gudunmawar kuɗi, ya kirawo kansiloli wasu ya ba su gudunmawar kuɗi, ya kirawo emtin ɗin gidan Ahmadu Haruna Zago ya ba mu kuɗin akwati da kuɗin man mota a zaga a yi zaɓe aka yi, kuma ya zo da iyalinsa aka yi zaɓen nan.
Kuma hakan sai ya hana a gano kuskurensa a siyasa a gaya masa?
Wannan ba kuskure ba ne, duk siyasa tana da gida-gida. A nan jihar Kano akwai wanda yake yin siyasa dan Abdullahi Ganduje, akwai wanda yake yi dan Abdullahi Abbas, akwai wanda yake yi dan Murtala Sule Garo, wani kuma dan ɗan Zago yake yin ta.
Amma kuma kowannensu yana yin kira da a haɗa kai a jam'iyyance.
Eh, ai wannan yanzu magana haɗa kai ba taso ba, sai ranar zaɓe ake haɗa kai. Inda ake
Kuna goyon bayan rarraba kan da yake yi din kenan shi ɗan zagon?
A'a, magana Alhaji Ahmadu yana rarraba kai zance ne wallahi Alhaji. A kwanan nan ya samo ofofi da kamfani da Karota. Ya kira kowane ɗan gida ya bahi, tsoronsa yake ji. Alal misali, an ɗauko Sabo an bashi ofa. Alhaji Sani Sabo ɗan a daga wani gida aka ɗauko shi aka bashi ofar nan? Domin ganin ya dace ya taimake shi aka taimake shi. So ba magana rarraba kai, domin abin da mu Alhaji Ahmadu yake ga mana kullum, ku zauna lafiya, kada a yi fitina, kada a ci mutuncin kowa.
Sunusi Usman Ɗankore kenan, ɗan jam'iyyar APC daga yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Da wannan kuma bari mu tsallaka jihar Jigawa da ita ma jam'iyyar PDP ke fama da rikicin cikin gida tsakanin tsagin tsohon gwamna Sule Lamido da kuma tsohon ɗan takarar gwamna Malam Aminu Ringim da uwar jam'iyyar ta amince da korarsa a farkon makon da muke ciki. Sai dai wata sabuwa da Nura Ɗanjani ya zo da ita a yau shine na tuna wa mutane irin laifukan da ya ce suna tuhumar tsohon gwamna Sule Lamido, wanda har ta kai a yau sun ɗauki matakin korarsa daga cikin jam'iyyar ɗungurgum bayan zurfafa bincike da kuma tabbatar da laifukan da suke tuhumarsa.
Mu matasan jam'iyyar PDP na jihar Jigawa mun taru mun yanke hukunci saboda laifuffuka da Sule Lamido ya aiwatar a jam'iyyar PDP. Mun yanke hukunci mun kore shi daga jam'iyyar PDP, kuma in ya ƙara ikirari da PDP za mu kai shi gaban kuliya, domin mun kore shi da farko dakatar da shi muka yi, muka tura mai takarda ta dakatarwa, muka kira shi ya zo ya gurfana a gaban kwamiti da muka kafa, ya ƙi zuwa, shine ya jawo kuma yau ɗin nan muka kore shi daga cikin jama'iyyar PDP. Yanzu ba ɗan jama'iyyar PDP ba ne saboda laifuffuka da ya aiwatar wa jama'iyyar PDP.
Kara zube a matsayinka kawai zaka ce ka kori mutum daga jam'iyya?
Ai ba ni na ce Nura Ɗanjani ya kori Sule Lamido ba, na gaya ma cewa ƙungiyar mu ta matasan jama'iyyar PDP Ƙarƙashin reshen jihar Jigawa ita ce ta zartar da wannan hukunci na korar Sule Lamido daga cikin jama'iyyar PDP saboda laifuffuka da ya aiwatar.
Dama ƙungiya tana da damar da za ta ce ta kori wani ba jam'iyya ba.
Sosai kuwa, ai abin da aka kira a jama'iyyar PDP ana nufin cewa jama'iyya ce ta dimokuraɗiyya ta al'umma, ba jama'iyyar wani mutum ɗaya ba, ko tsohon gwamna ko tsohon minista ko tsohon wani abu. A'a, jama'iyya ce ta al'umma. In har al'umma ta taru ta haɗu, za ta iya koran mutum daga jama'iyya in zai kawo jama'iyyar naƙasu.
Alhaji Nura Ɗanjani Haɗeja kenan daga jam'iyyar PDP jihar Jigawa tsagen Malam Aminu Ringim. Idan muka sake dawowa cikin siyasar Kano kuwa, Musa Ɗan Zaria ne ya ga dacewar yaba wa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan ɗaliban da ya ce gwamnatin tana ɗaukar nauyin karatunsa a ƙasashen ƙetare.
Mai girma gwamna, wajibi ne mu yaba maka duba da yanayin ɗaliban da suke karatu a ƙasar Sudan aikin likitanci suka dawo gida a shekaran jiya. Mai girma gwamna, ka tara suka tabbatar da takardunsu wanda aka riƙa cika baki a baya an biya kuɗin makarantunsu, wanda bige ne aka zo aka kirkiri gidauniya, wanda abin nan ba daidai ba ne. Kuma a gabar da ake ciki, mai girma gwamna, wajibi ne mu ƙara yaba maka. Alhaji Khalid, shi wannan karatun likitanci an yi, akwai kuma wani karatun da yake tabbatar da cewa ka zama professional. Wannan ma karatun, mai girma gwamna ya ce waɗannan yara ya sa masu gwamnatin jihar Kano za ta biya masu domin 'ya'yanta ne su je su zama likitoci cikakku, suna dawowa kuma aka ce ga takardun shaidan aiki. Me yafi wannan?
Abin da ake magana shine, me yasa wai ba za mu inganta jami'o'inmu na cikin gida ba, a daina kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe ana fitar da ɗalibai waje?
To me amfanin kuma da za a yi consultant a ɗauki 'yan takarkaru a ce a yan takarkaru, a ɗauki 'yan makaranta a ce an biya musu kuɗi a karatu, bayan ba haka ba ne, hannu ne ji hannu dawo. Kalmar da muke faɗi ita ce 'ya'yan talakan an gina su. Abin da yake jawo kalmar kullum mutane 'yan Kwankwasi ya riƙa gidauniya gidauniya, an kai yara makaranta, za a koyi tuƙin jirgin sama, za a koyi dafa abinci, duk zance ne. To ga dai ɗalibai wanda mai girma kuma ɗauko, kuma ku talakawan jihar Kano da al'umma da suke sauraro na bige na za a kai yara karatu ko kuma gidauniya ko abu iska ce. To ga dai mutumin da ya yarda da kishin al'umma kuma yake kuna 'yan jihar Kano, an biya masa karatu, likitoci ƙwararru sun dawo, kuma gashi har za a tura su ƙara yin karatun, kuma daga ƙarshe ga takardun aiki. Wannan shi ya kamata mai girma gwamna, Allah saka da alheri, kuma wajibi ne mai yaba wa gwamnati.
Matashi Musa Ɗan Zaria kenan a siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Jam'iyyar da jagoranta a mataki na ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke fuskantar ƙalubale daga hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa. Sai dai guda cikin jagororin ƙungiyar nan ta Tinubu for Better Najeriya, Injiniya Ahmad Rufai Gumawa, na cewa sun fahimci bita da kulli ne kawai ake jagoran nasu da baya rasa nasaba da irin jajircewar da yake yi domin tabbatar da ɗorewar nasarar gwamnatin jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya.
Shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shugaba ne jajirtacce wanda shi ne magana guda ɗaya tartibi an kana maganar APC. Kuma duk wayannan abubuwa da kake gani ana ta yi, ana ɗauko su ne ba don wani abu ba, domin a shafa masa kashin kaji. Saboda me? Saboda shi ne mutum ɗaya tak yanzu a faɗin Najeriya wanda zai iya tsame Najeriya daga cikin wannan yanayi da ake ciki da wannan shirme da ake ta tattafa.
Amma ba rami, me ya kawo zancen rami har ya faɗa wannan kuma zargi?
Koma da ya fada ta zargi, ai kai ma ka ce zargi. Zargi wani abu ne wanda za a iya yi wa kowa, amma abin da muka ce shine a je EFCC din, daga nan kuma mu je kotuna. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa muna nan, sai na sake dawowa gidan rediyon nan domin in tabbatar maka da cewa to alhamdulillah, yau fa an wanke gwanina.
Na yi zaton ma zaka bugi ƙirji ka yi alfahari cewar ya kafa jam'iyya wadda take yaƙi da canci da rashawa kuma za ta yi aiki akan koda jagoran jam'iyya.
I ya kafa. Ai shi duk mutumin da kaga ya fara shiga irin wannan layin, yau a ce kaza, yau a ce kaza, a ka tuno baya mana, shugaba Muhammadu Buhari nan aka zo aka ce bai yi sakandare ba, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Duk wanda kaga ya fara hawa kan wannan layin, to ya fara hawa kan layin nasara.
Yayin da Injiniya Ahmad Rufa'i Gumawa ke baiwa gwaninsa kariya, shi kuwa Awwal Waro mai zane duka dai a cikin jam'iyyar APC na ganin cewa ba komai ke bibiyar Bola Ahmed Tinubu ba face alhakin irin mutanen da suka ci amanarsa a cikin jam'iyyar APC.
Kuma wannan abin da Asiwaju Bola Tinubu ka fara gani, wallahi su mun taɓa ne, domin kana ɗaya daga cikin wa'anda kuka ci amana talakan Najeriya, wa'anda ba kwa iya gaya shugaban ƙasa gaskiya.
So kake ga ce APC taku har kuna iya bugun ƙirjin cewa kuna yin wani abin kirki ta fuskar yaƙi da rashawa?
Sosai kuwa, yau ba gashi ba, daga zuwan wannan sabon shugaban ya fara bankaɗo kwarkwasa da take jikin shugaban ƙasa Buhari.
Waye sila kafuwar gwamnatin APC?
Silar kafuwa su Tinubun nan ne, suna cikin wanda suka yi ta.
Kaga kenan ya kawo abin arziki Najeriya.
Kuma kafuwar APC mu yanzu a Najeriya, ai duk da yawa 'yan arewa.
Ma sun shige ta saboda mai girma Sardaunan Kano, fuskar su muka gani a na lokacin ma muka yi na'am da APC, amma su Tinubu su suka kakaba a jikin shugaban kasa Bari, suka yi uwa suka yi makarfiya, suka kori duk wani mutumin kirki.
An ce fasara da sassaƙa baya hana gamji to.
Shine ai yanzu saran da suke mata gamjin suna sararsa kuma suna kin bashi ruwa. Yau gashi gamjin ya bushe, yau gashi a lokacin da 'yan Najeriya suke da buƙatar su shiga su sha inuwar APC, APC ta rugurguje. Muna addu'a ko da APC Allah zai ƙara ba wani dama, in Allah ya da sai an binkito ku ɗaya bayan ɗaya.
To kake ga ce da gwara haka da tagwara tsakanin su kenan.
Sosai kuwa, ba ma Tinubu ba, a nan jihar Kano akwai masu tafka tafkan kujeru wa'anda suke sa Buhari akan turbar da bata kamata ba. Cikin yardar Allah wannan shugaban na EFCC sai kai ram da su.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Awalu Waro mai zane jayin kenan, matashin jam'iyyar APC a jihar Kano, wanda kuma da kalaman nasa ne muke naɗa tabar mashirin a wannan lokaci. A madadin mashirin shirin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Ibrahim Isaac Dan Kwarano, Khalid Muhammad Shatima, Adam Suleiman da Abdullahi Lawan Alhatu. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.